To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai za mu gode ma Allah da kuma masarautar Katsina da ta ɗauki wa'annan mashahuran mutanen za ta ba su sarauta. Kusan zan fara da sarautar da mai martaba sarki ya tabbatar ma Sarkin Fulanin Jobe, Alhaji Faruk Lawal Jobe, Sarkin Fulanin Joben Katsina. To, shi dai Alhaji Faruk Lawal Jobe, mataimakin gwamna na jihar Katsina, na san shi tun yana manaja na banki a nan Katsina. A lokacin dai kuma ina 'yan hidimomi na kasuwanci, nukan je bankin shi, muna gaisawa, muna mutunci. Amma dai lokacin da muka kulle da su shine lokacin da muka yi tafiya ta Dallatun Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, a lokacin da ya nemi takarar gwamna a na jihar Katsina. A lokacin ya shigo dumu-dumu cikin harkar siyasa nan cikin hidimar Dallatun Katsina Aminu Bello Masari. Muka yi hidimar kamfen da shi, aka kafa gwamnati, aka bani chief of staff, shi kuma ya zama mai ba gwamna shawara a harkokin banki. Daga lokacin mun yi sabin kwamitoci da yawa tare da shi, kuma har dai ya zuwa yau muna alaƙa kuma muna hidima ta siyasa da ta mu'amala. Amma dai abin da na fahimta da shi daga lokacin da na san shi shine mutum ne mai discipline, wato yana da kama kanshi kuma yana kauce ma abubuwan da za su zudda mashi mutunci. Wannan na fahimci haka tare da shi kuma na ga haka a aikacance da kuma zahiranci. Kuma mutum ne mai kawaici, kuma mutum ne wanda zai iya kallon ka in ka yi abin da ba daidai ba ya gaya maka cewa wannan abin shi a tunanin shi ba daidai ba ne ba. Sannan kuma mutum ne wanda ba za ka haɗa kai da shi ba ka yi rashin gaskiya. Kusan na samu natsuwa ƙwarai kuma na gode ma Allah da ya sa na zaɓe shi a matsayin mataimakin gwamna. Kuma wannan abun ya tabbata ne tun lokacin da muka yi takarkari tare. Akwai alaƙa, muna tuntuɓar juna, muna magana da juna, kuma muna sauraron junanmu. Kusan alaƙoƙin da muka yi ba ɓatanci, ba cin mutunci, ba magana marar daɗi. To wannan abin ya ƙarfafa man gwiwa, domin abin da ya sa na tabbatar da cewa na gode ma Allah da ya sa na zaɓe shi a matsayin mataimakin gwamna shine, wato kullum yana da kyau wanda za ka zaɓa mataimakin gwamna ko ba ka zai iya yin aikin gwamna. To shi ko Dawud babu, in ba ni na san zai iya yin aikin gwamna. Shi yasa kuka ga lokacin da na yi tafiya hutu da diba lafiyata, na ba shi jagorancin jihar Katsina, ya mashi official handing over. Kuma abin da ya burge ni shine ya tafiyar da jihar nan alhamdulillahi, kuma ya tafiyar da ita cikin ruɗanin da aka yi na zanga-zanga. Amma kuma cikin ikon Allah Katsina ta samu nasara ƙwarai da gaske wajen fita cikin wannan fitinar ba tare da mummunan abubuwa da suka faru ba a jihar Katsina. Wannan kyakkyawan shugabanci. Sannan kuma da na dawo ban ga wani ma'aikacin jami'in gwamnati da ya zo mana da cewa ga wani abu da aka yi a lokacin da ba ni wanda ba daidai ba ne ba. In fact, ya yi abubuwa kuma ya yi taking decision, kuma kamar yadda na sanar da cewa idan na tafi kar a dame ni ya aikin shi. Kusan ina gani har na tafi na dawo ba mai magana da ta kai su huɗu ba. So amma dai kuma abubuwa sun tafi yadda ake buƙata. To gaskiya yana da amana, yana da loyalty, kuma ya san ya kamata, kuma yana da capacity na yin aiki. In na ce capacity, yana da ƙwarewa ta yin aiki. Don haka yanzu duk wani abu da nike son a yi gaskiya ko a yi riƙe amana ko a yi shi daidai yadda nike son shi, to kusan za ka ga shi nike ba alhakin tafiyar da wani abu. So muna zaune lafiya kuma muna aiki lafiya.
Kuma muna godiya da Allah da ya bamu wannan nasarorin da muka samu. Don haka fatan da nake yi shine Allah Ubangiji ya sa a yi bikin naɗin nan lafiya, a ƙare shi lafiya. Allah ya sa experiences ɗin shi da mu'amalar shi da sanayyar shi da gogewar shi su taimaki wannan masarauta ta Katsina da kuma al'ummar jihar Katsina.